Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Har wayo muna ɗauke da rahoton da ke cewa sojojin Najeriya sun kashe kasurgumin ɗan fashin daji Kacalla Gudau. Idan muka je ƙetare kuwa, jam'iyyar Republican ta ƙarfe iko da Majalisar Wakilan ƙasar Amurka. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku ji cewa Ronaldo baya cikin 'yan wasan Portugal da za su fafata da Najeriya. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Bola Tinubu ya ce masu sukarsa kan zaɓin da yi na Kashim Shettima a matsayin mataimaki a zaɓen shekarar 2023 sun tuntuɓe shi domin neman wannan mukami. Ya ce akasari makusanta ne a gare shi, sannan ya ce sun nuna sha'awar ya zaɓe su, wanda ya ƙi amincewa da hakan. Tinubu na waɗannan kalamai ne a lokacin tattaunawa da shugabannin ƙungiyoyin Kiristocin Najeriya wato CAN. Zaɓin da Tinubu ya yi wa Shettima ya jawo cece-kuce tsakanin masu ganin takarar ta zama ta musulmi zalla. Waɗanda suka caccaki zaɓin sun haɗa da Babachir Lawal, tsohon sakataren gwamnatin tarayya wanda kuma makusanci ne ga Tinubu. Akwai kuma tsohon kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Yakubu Dogara da shi ma ya nuna akwai rashin dacewa a haɗa musulmi da musulmi a takara. Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta gudanar da bincike akan zargin cewa bankin raya ƙasa wato Nigerian Development Bank yana nuna wariya ga arewacin ƙasar wajen ba da rancen bunƙasa ƙanana da manyan masana'antu. A muhawarar da ta gudanar kan batun ranar Laraba, majalisar ta kafa wani kwamiti na musamman domin gudanar da bincike a kan lamarin. Ɗan majalisar dattawa daga jihar Borno, Sanata Muhammad Ali Ndume ya gabatar da ƙudirin, wanda kuma ya ce daga cikin kusan naira miliyan 500,000 da bankin ya raba, kashi 11 kacal ya baiwa jihohin Arewa. A cewar shi, jihar Lagos kaɗai ta samu kashi 47 cikin 100 na rancen. Ɗan majalisar dattawan ya shaida manema labarai cewa hakan ba ƙaramin rashin adalci ba ne idan aka yi la'akari da ɗimbin talauci da arewacin Najeriya yake fama da shi. To gwamnatin tarayya ta jaddada matsayinta cewa ba za ta biya malaman jami'a ladar aikin da ba su yi ba. Ministan ilimi Adamu Adamu ya bayyana haka ne a tsokacinsa kan zanga-zangar lumanar da malaman jami'a suka yi kan biyan su albashin iya kwanakin da suka yi aiki a watan Oktoba, bayan sun janye yajin aikin su na wata 8. Ministan ya ce matsayar gwamnati shine babu wanda za ta biya albashin kwanakin da bai yi aiki ba, saboda haka aka biya su iya kwanakin da suka yi aiki. Da aka tambaye shi ko gwamnati za ta tattauna da ƙungiyar ta ASUU domin gujewa wata sabuwar matsala, ministan ya ce ba shi da masaniya kan wata matsala. Ya kuma yi watsi da zargin da shugaban ASUU na ƙasa ya yi wa na cewa biyan su iya kwanakin da suka yi aiki wani yunƙuri ne na gwamnati ta mayar da su ma'aikatan wucin gadi. To ma'aikatar harkokin wajen Ghana ta fitar da sanarwa da ke ƙaryata wani labari da ke cewa ta gargaɗi 'yan ƙasarta kan zuwa Najeriya. A yammacin ranar Laraba ne dai aka ga wata sanarwa a kafofin sada zumunta da ke cewa Ghana ta buƙaci 'yan ƙasarta su yi taka tsantsan yayin ziyartar Abuja bisa dalilan tsaro. Sanarwar ta zo da bazata duba da kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin ƙasashen na Ghana da Najeriya da kuma irin cece-kuce da har ta kai ga harzuka wasu hukumomin Najeriya da makamanciyar wannan sanarwa ta yi a baya-bayan nan. Sai dai kuma da safiyar ranar Alhamis ɗin nan, ma'aikatar harkokin ƙetare ƙasar ta ce ba ta da masaniya kan wancan sanarwar. Haka zalika ta ce ba ta samu wasu bayanai da ke nuna cewa Najeriya Na da barazanar cewa ga 'yan ƙasar ba, sannan sun nemi afuwa kan yanayi ko tashin hankali da wannan sanarwa ta farko ta jefa matafiya. To a ɓangaren tsaro kuwa, sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe ɗaya daga cikin shugaban kasurgumin 'yan fashin daji da suka addabi yankunan jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida a jihar Kaduna, Samuel Aruwan ne ya sanar da wannan galaba da sojojin suka samu, wacce ta yi sanadiyar mutuwar Kacalla Gudau. Rahotanni sun bayyana cewa Gudau ya taka muhimmiyar rawa wajen garkuwa da ɗalibai da 'yan ƙasashen waje a ƙananan hukumomin Kujuru, Cikun da Kaciya a jihar Kaduna. A cewar sanarwar, Gudau ya gamu da ajalinsa ne a lokacin da suka kai wani hari a yankin Kankomi. Harin da sojojin Najeriya suka daƙile suka fatattaki 'yan bindigar har ya kai ga mutuwarsa. To a labaran ƙetare kuwa, ɗan ƙaramin rinjaye jam'iyyar adawa ta Republican ta karɓe madafin ikon Majalisar Wakilan Amurka daga jam'iyya mai mulki ta Democrats. Jam'iyyar Republican ta samu kujeru 218, wanda kuma su ne ake buƙata na samun rinjaye a majalisar mai kujeru 435. Wannan nasara dai ka iya zama ƙadangaren bakin tulu ga shugaba Joe Biden wajen gudanar da wasu ayyukan shi a sauran shekaru 2 na wa'adin da ya rage mishi. Sai dai har yanzu jam'iyyar Democrat ita ke riƙe da majalisar dattawa. Wannan nasara ta jam'iyyar adawa na zuwa ne kwana guda bayan da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya sanar da aniyarsa ta tsaya takara a zaɓen shekarar 2024. Tuni shugaba Joe Biden ya miƙa saƙon taya murnarsa ga Kevin McCarthy, wanda yanzu haka ke shirin zama kakakin majalisar wakilan ƙasar. To a labarin wasanni kuwa, kocin tawagar ƙwallon ƙafar Portugal Fernando Santos ya ce Cristiano Ronaldo baya cikin 'yan wasan da za su fafata da Super Eagles ta Nigeria a wasan sada zumunta da za a yi a ranar Alhamis saboda yana fama da ciwon ciki. Ɗan wasan mai shekaru 37 wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or sau biyar bai yi atisaye a ranar Laraba ba saboda rashin lafiyar da ta faru cikin yanayin na cece-kuce da ake yi kan hirarsa da Piers Morgan, inda ya cicciki Manchester United. Tuni aka cire hotunan Ronaldo daga bangon filin wasan Manchester United, wato Old Trafford, a ranar Laraba, yayin da yake cewa son zuciyarsa ce ta kai shi ƙungiyar da aka yi masa wulaƙanci. Alhalin kuwa ya
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.